Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Nasiru Adamu El Hikaya. Wa'adin aikin Kotun Kolin Amurka ya kusa kammala, kuma a cikin mako 2 masu zuwa ana sa ran alkalan za su ba da ra'ayoyi kimanin 20, waɗanda a ciki akwai waɗanda za su haddasa dambarwa ga koma wani hukunci kotun ta yanke. Shari'un da ba yanke ba sun hada da mataki na yanke kan samun damar shiga kwalejoji, sai shari'a kan ko mai tsara shafin yanar gizo na bikin aure na da hurumin kin yin aiki ga masu auren jinsi ɗaya. Kalubalantar shugaba Biden kan matsayar yafewa dubban ɗaliban Amurka basuka, sai kuma wata shari'ar da ta shafi ko 'yan majalisar jihohi a karan kansu na da hurumin sauya dokokin zaɓe. Kotun da ke da tsarin masu tsauri na mafi rinjaye shine samun alkalai shida kan uku ta yanke hukunci kan fiye da dozin uku na kararraki a wa'adin nan nata, kuma ba wanda aka yanke da ya saba wannan yawan na alkalai shida kan uku bisa matsaya. Amma hakan na iya sauyawa a makonni masu zuwa. A cikin shari'un da ake matuƙar zuba ido a kansu akwai biyu da ke kalubalantar la'akari da jinsi wajen samun damar shiga kwalejoji da jami'o'i. Duk kararrakin biyu wata ƙungiya ce ta rajin samar da adalcin shiga makarantu ta shigar da su. Da ya karar ta shafi jami'ar Harvard ne, inda ɗayar kuma ta shafi jami'ar North Carolina. Rasha ta tabbatar da fara tura man fetur ƙasar Pakistan da karɓar kuɗin Sin a wajen biya. Tana mai bayanin cewa ƙasar ta kudancin Asiya ba ta samu wani ragi na musamman ba. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya sanar da cewa ranar Lahadin da ta gabata jirgin dakon mai na farko daga Rasha ya iso inda ya sauke mai a tashar birnin Karachi na kudancin ƙasar. Sharif ya shelanta cewa zuwan jirgin mafarin sabuwar hulɗa ce tsakanin Islamabad da Moscow. Daga bisani ministan na man fetur ya bayyana cewa Pakistan ta biya a walajar fetur ɗin da kuɗin Sin, wato yuan. Ministan makamashi na Rasha Nikolai Shulginov ya ce ba a rage wa Pakistan farashin man fetur ɗin ba. Wani shahararren malami ɗan Ahlus Sunna a Iran ya yi kira ga bunƙasa kare haƙƙoƙin mata. Da yake jagorantar sallar Juma'a Zahedan da yake helkwatar lardin kudu maso gabashin Iran mai rashin zaman salama na Sistan da Baluchistan, shahararren malamin Imam Abdulhamid Ismail Zahi ya yaba gwagwarmayar tarihi ta matan Iran, yana mai zayyana su a matsayin gwarazan cimma nasarori da dama waɗanda maganarsu ya zama gwamnati za ta saurara. Malamin da an daɗe da sanin goyon baya na magana da ya nuna wa shugaban Iran mai tsaurin ra'ayin mazan jiya Ibrahim Raisi. Hudubar ta Ismail Zahi ta zama bara'a ga matakan gwamnati tun barkewar zanga-zanga faɗin ƙasar a watan Satumbar bara. Biyo bayan mutuwar matashiya Bakurdiya Mahsa Amini a hannun jami'an tsaro don samunta da laifin karya dokar sanya hijabi mai tsauri ta Iran. Bayan sallar, masu zanga-zanga sun hau kan tituna suna furta kalaman ƙin jinin matakan gwamnatin Iran duk da tsaurin tsaro a yankin. Duk da dai ƙasar Iran na mutunta sauran mabiya addinai tsiraru a ƙasar da suka hada da mabiya addinin Kirista, Yahudanci da Zoroastrian, ba ta amince da addinin Baha ba. Hare-haren jiragen sama da aka yi sun kashe fararen hula tare da tarwatsa sassa da dama na babban birnin Sudan a jiya Asabar, kamar yadda mazauna ƙasar suka bayyana, yayin da bangarori da ke gaba da juna suka amince da wani shirin tsagaita buɗe wuta a jerin yarjejeniyoyin tsagaita wuta da suka gaza kawo ƙarshen tashin hankalin. An shiga wata na uku ana gwabza faɗa tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai ba tare da samun wata fa'ida ba. Yakin ya raba 'yan Sudan miliyan 2.200 da muhallansu, ya kuma jefa yankin Darfur da yaƙi ya daidaita cikin mummunan bala'i, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Ministan lafiya na Sudan ya ce rikicin ya yi sanadin kashe mutum fiye da 3,000 tare da jikkata wasu fiye da 6,000. Da yammacin jiya Asabar, Amurka da Saudiya sun ce ɓangarorin biyu sun amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 72 da za a fara a safiyar yau ɗin nan Lahadi. Yarjejeniyoyin da aka cimma a baya ba su yi nasarar kawo ƙarshen faɗan ba. A yau Lahadi ne al'ummar ƙasar Mali za su kaɗa ƙuri'a zaɓen raba gardama kan sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da gwamnatin mulkin soji da masu iko a yankin suka ce zai share fagen zaɓe da koma mulkin farar hula.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa.
Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasa.
Assalamu assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan wato shiri. A yau shirin yana kasuwar Tarauni mai tsohon tarihi da take tsakiyar birnin Kano a Nigeria. Domin jin yadda a taƙaice tarihin kasuwar Tarauni yake, ina tare da shugaban wannan kasuwa, zai dan faɗa mana a taƙaice ya tarihin kasuwar Tarauni take ne. Akan makalawa suna.
To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Sunana Misbahu Nafi Tarauni, kuma ni ne acting chairman na kasuwar Tarauni. Wannan kasuwa tamu tana da ɗumbin tarihi, kuma in ce tsohuwar kasuwa ce ma kusan bin yi ƙarya ba, domin akan idon mu ta dawo nan tun daga tsohuwar kasuwa ta wajen gidan Bello Mai Tama da a nan take, daga nan kuma ta dawo nan. Kusan in ba na manta ba, shekarar da ta dawo nan bai wuce 'yan watanni ko 'yan kwanaki ba har ya yi wa Shagaruku zuwa nan kasuwa, a lokacin kasuwa ta dawo nan ba. Cin ta dawo.
Kaman kana magana shekaru 40 da ɗoriya kenan.
Insha Allah, ƙwarai kuwa, tsakanin 81 zuwa da 80 84 da haka dan wannan lokacin ne, ƙwarai kuwa, insha Allah. To, wannan kasuwa tamu kuma alhamdulillahi tana ci gaba, ga masu kayan miya, masu sai da mai, masu sai da kayan abinci, da kuma ɓangaren masu sai da nama, ga kuma ɓangaren masu sai da kayan irin kaji haka da sauransu ne. To, kusan haka muke ta fama a kasuwar, alhamdulillah, gashi nan kuma kullum ana samun ci gaba dai.
Wai kafin ta dawo nan inda muke da kai, dama can waɗannan nau'ikan abubuwan da ka ambata su ake cinikai, ko kuma bayan dawowar ta ne aka samu sauyin abubuwan da ake kasuwanci?
To, a wancan lokacin gaskiya kusan ɗan canjin da aka samu ba mai yawa ba ne, domin a wannan lokacin za ga ɓangaren masu awon kayan abinci, za ga ɓangaren su daban, masu sai da kayan miya kamar yadda ga haka, kusan haka yanayin kasuwar ke, sai dai bata kai girman nan batun da kasuwar bata kai yawalwatuwar haka ba, ma'ana girman ta bai kai haka ba.
Girman ta Ta yi watakila rashin girman ne ya sa ma.
Yawwa, rashin girman ne ya sa ma aka taso aka dawo nan din.
Masu saurare, Malam Misbahu kenan, shugaban kasuwar Tarauni, kuma kun ji wato bayanai daga gare shi. Yanzu zan je ga wani malami da na ga yana sayar da kayan miya. Malam, sunanka?
Abba.
Malam Abba, me da me kake sayarwa nan?
Da cabbage, carrot, cucumber, peas, green beans, sauransu dai.
Ya kasuwa take kasancewa?
To, ga ta nan dai. Eh to, masha Allah, alhamdulillah, ana yi.
Yanzu wannan kabejin da na ga dunkuli dunkuli nawa ne?
Ka samu 250, 300, 350, 150.
Ga karas ma ka kulla, ga wannan ban san me wannan, barkono ne.
A wannan green beans ne.
Green beans ko? To, shi kuma na wannan?
Nan ne a ɗari.
A wannan fa karas?
Wannan carrot kullum sa 100, akwai na 200.
Wannan auna ake?
Wannan? A eh, kukkulla shi dai muke yi ɗari ɗari. Ana auna gwangwanin sa 300.
Farashin kaya ya karu ko yana na yadda?
Gaskiya dai dama idan wannan season din ya iya karuwa. Komai iya dan taɓuwa haka. Sai lokacin sanyi kuma sai shi kasa.
Masu saurare, yanzu kuma na zo wani teburi, tumatiri da tattasai ne wato na gani gashi nan an kasa shi. Ba ya barkar kasuwa, ya suna?
Suna na Awwal Rabi.
Mana Awwal, kamar tumatiri ne wannan ko?
Sai suna ma ɓalo-ɓalo.
Wancan tarugu ne?
Tarugu ne.
Wancan fa?
Tattasai.
Yawa. Ya aunawa ake yi ko kuma guda ɗaya ake sayarwa?
Eh, duk yanda ya kama muna yi. Idan mutum ya zo yana buƙatar auna mai, ana auna, in kuma aunawa, in kuma siyarwa kamar ɗiba za a yi, shi ma muna ɗiba.
To, ya yanayin kayan yake misali ta ɓangaren farashi?
Kamar shi wannan tumatir kenan ko gaba ɗaya kake so? Shi tumatir muna sai da shi kamar 17, kamar 1,700 kenan.
Kwano ɗaya?
Wannan kuma 1,500 a taru kenan. Tattasai kuma 1,500.
Kai harkar ka ta manya ce, ba kulle kulle a nan?
Ana kula mana. Ga wannan gara ganin ₦100 haka. Idan mutum ya zo ma yana buƙatar na 50, akan iya ƙulla mana. Kawai dai ta sabgace dai, ka san dole sai an tafi da manya da kuma ƙanana. Ba zai wa ce kawai kowa in ya zo dole babban za a yi mai ba. Kowa da yanayin ƙarfinsa.
Ga damuna ta kama misali. Wai yanayin kayan ya ƙaru ne ko kuma a ya ragu, tun da waɗannan abubuwan an fi noma su da rani?
Gaskiya dama kamar yadda kowa ya san, wannan kayan in dai lokaci ya zo na damuna yakan ƙaruwa, saboda wanda yake a gona Idan ruwa ya taɓa shi yana ɗan ƙonewa ne ya samu matsala. Sai sa za ka ga duk lokacin da ya fi yin tsada ya fi yin rashin kyau. Idan ya fi in kuma lokaci ne da ka ga ya fi kyau, to za ka ga ya fi sauƙi. Shi ne abin da ke faruwa.
Ya yanayin farashi ya ƙaru ne ko ya ragu da wancan?
Na gaskiya ya ƙaru sosai ma yanda ba a tuna.
Bayan ce akwai matsin tattalin arziki saboda an janye tallafin man fetur. Ya masu zuwa suna sa?
Batu akan man fetur, gaskiya ni dai har yanzu ba zan iya tabbatarwa da cewa dalilin man fetur ne yasa kayan ya tsada ba, saboda tun kafin man fetur ma kwanaki mun fuskanci matsala ta wasu tsuntsaye da suka kama tumatirin, shine dalilin fara yin tsadarsa. Daga baya kuma sai ruwa ya sauka, wanda kuma dama idan ruwa ya sauka sai an samu wannan matsalar.
Masu saurare, bayan da na kammala da wato mai tattasai da tumatiri, gari kuma a gaban mai manja da man kuli da sauran nau'ikan mayuka. Ga ma wata hajiya na ga tana ta ƙoƙarin za ta yi transfer ta an ba ta mayin ne ko ya? Hajiya, ina yini? Lafiya lau. Kin sai man hajiya?
Eh.
To, man gyaɗa ne ko manja?
Man gyaɗa.
Farashin sa yayi going up ko down yayi?
It's coming down, alhamdulillah.
To, masha Allah. Yalla bai, barka dai. Ya suna?
Sunana Alhaji.
Gashi kana ta auna mai. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Wannan man gyaɗa ne?
Shi ne a vegetable ne wannan irin da jarka.
Vegetable. To, na gane. Da bayan wannan vegetable din da wannan kuma manja ne ai ko? Yawa. To, ya yanayin kayan yake?
Kaya dai gashi nan, alhamdulillah.
Farashi fa?
Farashi gaskiya kusan komai ya tsaya inda dai muke siyo kaya dai har yanzu dai kaya bai ƙara. Ya tsaya irin da waje da idan an daɗe ba.
Wato bai yi gaba ba bai yi baya ba.
Yawwa, ya tsaya tak ba.
Eh, yanayin masu zuwa kwastomomi, misali masu saya su zo su saya da sauransu. Karuwa suka yi ko suna raguwa, ko kuma a wani zai zo ya sai galan ne, ko kuma masu yawan na kulli ne suka fi yawa misali?
Ya danganta, kowa da irin wanda yake siya, wani akwai wanda zai zo siyi jarka, wani galan, wani kwalba, kowa dai da irin ƙarfinsa.
Masu saurare, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku bayani dangane da yadda hada-hada take kasancewa a kasuwar Tarauni ta birnin Kano mai tsohon tarihi. Yanzu kuma gani a gaban wani teburi wanda wasu abubuwan ma ni ban san sunansu ba, amma tun daga mai teburin bari ya mana bayani. Malam, sunan da tukunna?
Sunana Umar.
Yawwa. Nan da me da me ne? Ga wani abu ma kullacen.
Yawwa, stockfish, akwai crayfish, akwai agushi, akwai ogbono, akwai ganda.
Eh. Na gama har ka jika gandar.
Wallahi an jika ta.
Me yasa kake jika ta?
Eh, saboda ai ta jika ta ake.
To.
Wallahi.
Ya yanayin kasuwa?
Eh, yanayin kasuwa alhamdulillah.
Eh.
Komai ya dan sauko dai ba kamar da.
Ba kamar da ba.
Gaskiya.
Menene kake ganin yayi ya sa sun yi ƙasa farashin?
Abin da ya kasa a cikin su kayan wai?
Eh.
Eh, kamar ganda ma da an kaso ta 2,000.
Eh.
Za a ƙara ma kamar ta 600.
A misali farashin ta yayi ƙasa ne ko yayi sama ko yana nan a inda yake?
Ya ɗan ragu wallahi.
In aka kwatanta da yaushe misali?
Kamar kwanakin baya ai ta ba haka. Amma yanzu gaskiya dai alhamdulillah.
Haka. Shi kuma wannan Gyaɗa ce ko?
Gyaɗa ce. Niƙaƙƙiyar gyaɗa ba.
Eh, na gane, niƙaƙƙiya.
Yawwa, niƙaƙƙiya ba.
Tunda ita ma kayan miya ce.
Eh, kayan miya ce.
Na'am. To ita ya farashin take?
Ita farashin ta ya bambanta da akwai mara niƙa, mara niƙanta. Wannan dai ta fi tsada.
Na'am.
Wacce aka niƙa.
Eh.
Yawwa.
Idan muka dunkule zancen yanayin kayayyaki, farashin kayayyaki sun yi ƙasa ne gaba ɗaya saboda faɗuwar damuna ko wani abu, ko kuma a wasu sun yi ƙasa, wasu sun yi sama, wasu kuma suna yanda suke?
Eh, gaskiya dai an ɗan samu sauƙi. Wallahi an samu sauƙi. Kamar komai ma an samu sauƙi.
Eh. Ko godiya muke yi, malam. Yawa masu saurare, gani kuma a wani wato shago wanda shi kuma shinkafa ake sayarwa da wake da gero da fulawa da sauransu. Amma dai gani a kusa da ɗaya daga cikin masu shagon. Malam, suna?
Sunana Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, shinkafa da me da me kuke sayarwa ana?
Shinkafa akwai ta tuwo, akwai ta dafa. Akwai ta tuwo 2,400, 2,200, akwai 2,000. Akwai kuma ta dafa ya gwamnati 2,400. Akwai 2,100, akwai 2,000, akwai 1,700.
Farashi ba wajen kala bakwai yanzu ka lissafa mu.
Wajen eh, kowace ai da yanayinta.
Wannan kamar gero ne ko maiwa?
Wannan maiwa ce 1,000, gero 900.
Ga can.
Wake kuma 1,600, ja kuma 1,700. Ga kuma fulawa 1,500.
Kwano ɗaya.
Kwano ɗaya gyaɗa 2,000.
Ba na ga can kuma ga wani abu kaman ga rogo, ga dawa can ma ƙaura ko?
Dawa 900. Waken suya 1,000, alkama 1,500. Garin tuwo akwai ɗan Funto 1,100, akwai ɗan Kano 1,000.
To duk waɗannan farashin da kake gaya mana, ya daɗe a haka ko kuma a yana hawa ne, yakan hawa ya sauka?
Gaskiya ya ma jima ma bai sauka ba, sai dai ƙaruwa yake ɗan.
Ƙaruwa yake yi?
Ƙaruwa yake ɗan gaskiya.
To ya yanayin masu zuwa su saya?
Suna saya, amma ana ɗan yawan kwamfila haka. Saboda Ana ƙorafi.
ana ƙorafi. Saboda me?
Saboda tsadar rayuwar ta canza.
Akwai farashi ya ƙaru.
Farashi ne ya ƙaru gaskiya ne. Saboda kuɗin mai haka.
Masu saurare, da haka muka zo ƙarshen shirin nan na Kasuwa a Kai Miki Dole. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya kammala kuma ya zo gare ku, sunana Mahmud Ibrahim Kwari nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take, kasuwa a ƙasar mu. Murya ta Amerika ga mu shirin binciko mana dahir.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Ni ne mai suna Reverend Sumaila Labo, ina hidimar bishara ƙarƙashin Église Évangélique de la République du Niger, ERN, a nan Maraɗi cikin jamhuriyar Niger. Ina cike da farin ciki na gabatar da wannan nasiha ta ranar Lahadi bisa ga jin kai da alheri da Allah ya yi mani. Ina son in kafa nasiha ta akan waɗannan ayoyi na littafi mai tsarki cikin wasiƙar Manzo Bulus zuwa ga Filibiyawa Sura 4 aya 8 da 9. Daga ƙarshe kuma ‘yan uwa, ko menene na gaskiya, ko menene abin girmamawa, ko menene daidai, ko menene tsatsarka, ko menene abin ƙauna, ko menene daɗaɗɗar magana, in ma da wani abu mafifici ko abin da ya cancanci yabo, a kan waɗannan abubuwa za ku yi tunani. Abin da kuka koya kuka yi na'am da shi, abin kuma kuka ji gare ni, ku aikata, ta haka Allah mai zartar da salama zai kasance tare da ku. ‘Yan uwa maza da mata, nasiha addu'a ce, fata ne, roƙo ne. Ina addu'a ga Ubangiji Allah mai iko duka, wanda ya halicce mu, ya ba mu ikon tunani da yin abin da yake na gaskiya, ya ba mu ikon tunani da yin abin da yake na girmamawa, ya ba mu ikon yin tunani da aikata abin da yake na daidai, ya ba mu ikon yin tunani da aikata da faɗin abin da yake daɗaɗɗar magana, ko ma in abin da ya cancanci yabo. Allah mai zartar da salama ya ba mu salamarsa a cikin zukatanmu, a cikin ƙasashenmu, a cikin kuma duniya baki ɗaya. Salama a gare ku.